Rasa samu ba, amma kuma nema halalinka ya fi mutunci. Mai haƙuri bai rasa riba ba, mai jimiri nasara ke nashe shi su samu kusanci. Lukuman, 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 Lukuman.
Daure nema in ka nema, alƙawarin Allah ne shi ne zai baka. Ƙaro himma in ka sama, gode wa Allah dan shi ne gatanka. Lukman ne malalinka, shi ɗan kar da ya ruɗe ka, kai dai roƙi ilahinka, shi ne zai cika burinka. Ah, Lukman.
Ah, Lukman. Dokan kantar laifi ɗan uwa kare da kare na shi, wataran shi zai zamto babba. Komai girma na haramun samkar da ka amsa shi, haka ba zai zamto aibu ba. Rayuwa ba mai tabbas ba, wata rana ba mu ne ba, mai rai ba zai zauna ba, mu nemi halalinmu.
Sai mu wadata da haƙƙinmu, mu bar hanyar wasu na samanmu, haƙuri shi ne ribar mu, mu nema halalinmu. Lukman, Lukman.
Yes.
Morning, sir.
Morning. Me ke faruwa da wannan abun?
Sa'a wai ta ƙwace mata.
Wai ta ƙwace mata? Ki daina kuka. Dina, zo mu je ofis. Biyo ni. Abin da nake so in sani, wane ne ya fidda wuƙa ya nuna miki kamar da kika faɗa ya ƙwace miki waya? Ya yake? Zaki iya mun siffannin kamanninsa?
Eh, zan iya gane shi.
Yaya kamanninsa suke?
Za ka gan shi ɗan haka ɗan dogo kuma fari, yana da suma a kan shi.
Ok. A wani layi abin ya faru?
Layin ƙasan sabis.
Layin ƙasan sabis. Layin ƙasan sabis. Ok. Ok. Malama, ban sani ba ko kina da kwalin wayar a hannunki?
Eh, ina da shi.
Yana ina? Yana gida ne ko kin zo da shi? Ok, kin zo da shi? Very good, kin yi tunani mai kyau. Ina kwalin yake bani? To shi ne wannan? Ok. Amfanin ka sai sabuwar waya kenan. Ka riƙe kwalin, hakan zai taimaka maka wajen gudanar da bincike in wani abu ya faru a kanta. Ok. Hawaii Y6 Prime 2018. Ok. Abin da nake so da ke shine a nan wajen zaki min wani abu ɗaya. Gona. Ki rubuta min sunanki da nambar ita wannan wayar. Sai nan ki rubuta min nambar wayar da za a same ki. Idan mun yi tracking, Allah ya sa mun gano su an kama su, sai in kira ki, sai ki dawo nan ofis ɗin. In ya so sai a baki wayarki, su kuma a cike musu FR mu tura su kotu, alƙali ya yi hukunci daidai gwargwado akan abin da suka yi.
Sunan ki Shamsiya ko? Ok, na gani ya rubuce. Number wayar farko ita ce asalin number wayar wannan da aka sace? Ta biyun kuma ita ce wannan an kira ki za a iya samun ki ko? To in Allah da ki bani da kanin banda gobe zuwa jibi ko gata, zan sa a yi tracking din number. Idan muka gane location din da suke aka kamo su, zan kira ki da wannan layin da kika bayar. Sai in ga miki ki dawo nan station ɗin, ki zo office ina ki same ni. Ba matsala Shamsiya, za ki tafiya. Na gode, Allah ke.
Hajiya, yaushe ne wayarki da ƙarshe da Zara?
Eh, lokacin tana makaranta ta kira ni ta ce min direba bai zo ba. Gashi kuma an tashi wuri yana ƙurewa. Shi ne na ce mata ta jira ni, gani nan zan zo in ɗauko ta. To ko da na isa makarantar ban ganta ba. Na ta kiran wayarta ba ta shiga.
Ki yi haƙuri. ‘Yarki za ta dawo ba ta daɗewa ba.
Allah, ofisa a taimaka. Yarinyar nan ita kaɗai muke da ita. Ba mu da kowa.
Amma Hajiya, kin tambayi direba ina ya je har lokacin tashi ya bai ce ya ɗauko ta ba?
Shi ne ma dalilin da ya sa na kore shi.
Ina ya je?
Na aike shi tasha Angwani ya karɓo min saƙo. To da ya je sai ya ce masu wanda za su ba da saƙon ba su iso ba. Sai na ce masa to ya dawo gida. Saboda na san cewa Alhaji baya son lokacin tashi ya yi a ce yarinyar nan bata dawo gida ba. To, kuma maimakon ya dawo ɗin sai bai dawo ba.
To ka ji dalili. Ni kaina ni ma shi nake zargi.
In Alhaji, ai ba haka aikin mu yake ba. Muna bin komai ne a hankali a hankali. Idan gabar kama shin ta zo, sai a kama shi.
Wallahi ofisa, ni ma shi nake zargi. Domin menene dalilin da ya sa ni da na aike shi, na ce masa ya dawo, ya bar saƙon, amma ya ƙi dawowa ya zauna har dare yana can.
Amma Hajiya, a matsayinki na mahaifiya, ba ta da wani wanda suke saƙon saƙa da shi ko ƙawa ko aboki haka?
Zara yarinya ce wacce ba ta da riƙo. Duk abin da ya faru tsakaninta da wani, insha Allahu kafin su bar wajen ya wuce. Shi yasa ko da wani abu ma ba zan taɓa iya fahimta ba, domin sanda za ta zo gida ba zan gane wani damuwa a tattare da ita ba.
Ok, shikenan Hajiya. Alhaji, za mu koma. In akwai buƙatar hakan wani abu ko kuma wani abin ya ƙara tasowa, za mu sake dawowa.
Don Allah ofisa, don Allah ku ƙara ƙaimi wajen bincike. Don Allah.
Babu komai Alhaji. Aikin mu insha Allah. Thank you.
Na gode. Ina zuwa, bari in je in san mishi wani abu.
Mariya, gayan nan da muka gani fa ina ganin kamar magana ki gaskiya ne ba, kamar fa ba shi ba ne ba.
Ni fa tun da kika kira ni kika gaya min na gane cewa ba shi ba ne. Saboda wancan kina ganin shi kin san cewa hankalin shi a kwance yake. Amma wannan kina ganin shi birgi-birgi?
Ni fa ina ganin wancan ma ba lalle ba ne shi ya ɗauke ta, saboda wancan kina ganin su kin ga da kwai alaƙa mai ƙarfi a tsakaninsu.
Tabbas haka ne. Kin san Hausawa suna cewa mugu ba shi da kama.
Tabbas wannan gaskiya ne. Kin gama abin da kike yi ne?
Eh, na gama. Na ɗauka ma sanda kika kira ni ina zuwa kawai wucewa zani.
Ni ma bari in tashi in ɗauko jakata a ofis kawai sai mu wuce.
To ya yi kyau. Maza maza fa ki fito da Allah. Amma fa abin nan.
Sana tashi zan tafi. Na gode da maganin da aka bani.
Ka samu sauƙi kuma?
Wallahi alhamdulillah.
To Allah ya inganta lafiya.
Amin amin.
A gaida gida.
Yau, kasi sai sati.
Masha Allah.
Alisha. Zan tafi. Ba saƙon Aisha. Na gode, sai da safe.
Ah, Lukman.
Ya gari?
Za ka wuce?
Sai gobe.
To sai gobe.
An kai sai da safe.
Ana ɗaka overtime za To
Sauka lafiya.
Sir.
Alicia.
Good night.
I said you are going to stay for overtime.
Then no, sir.
Okay, good night.
Okay.
Kin san wani abu kuwa, Saudat?
Ban sani ba Nana, sai kin faɗa.
Babu wanda ke zargi ne game da ɓatan Zara?
Ke dai a yi sha'ani, duk abubuwan duniya ba sa rasa zargin dalilin faruwarsu. Wasu abin gaskiya ne, wasu kuma hasashe ne na mutane.
Haka ne Saudat, amma daga sanda abin ya faru na yi tsammanin ke ce wacce zaki fi kowa sanin ko in ce zargin wanda al'amarin nan yake hannunsa.
Kamar yaya Nana, in fara zargin wani, wani wa?
Ibrahim mana, kin sha faɗa min irin so na mutuwa da yake yi mata. Ke ce kuma ya kamata ki san mafi yawan kaso na daga cikin faruwa abin da yake faruwa a tsakaninsu, duk da yake da ni ma na san abin da na sani.
Ban katse miki hanzari ba, akwai wanda na san bincike yana hannunsa, ya kuma tunkare ni da maganar Zara cewa babu wani saurayinta ko kuma wani abokin hamayyarta, ya kuma ce masa babu. Sai dai akwai wani saurayinta Ibrahim da na sani, wanda ba ta son sa, ta sanar da ni cewa in faɗa masa, ni kuma na sanar masa. Daga lokacin kuma ya fita daga sabgarta, Zara bata ƙara min zancen ko ya ci gaba da bibiyarta ba. Har Zara ta bar makaranta aka neme ta aka rasa.
To Allah ya kyauta.
Zara, idanuna sun nuna mun dalilin da yasa ki rejecting ɗina. Me yasa kike ɓoye mun? Me yasa kike ɓoye mun kike gama abin da ba haka yake ba?
Ban san mai idanunka suke gane maka ba, Ibrahim. Zan so ka yi min bayanin da yanzu kake shirin farfaɗo da shi bayan ya riga da ya mutu tuntuni?
It's not dead anymore. Magana da nake gaya miki rayuwa ce kamar yadda ke numfashi.
Baka bani amsar tambayar da na yi maka ba. Ka tsaya ka bige da wasu batu wanda ba su da mahallin burgewa, ballantana wani ya nemi a bashi aro.
Ibrahim, Zara ba ta kula kowa a makarantar nan, kuma ba ta kula kowa a gida ma. Abinda Saudat ta faɗa maka da wanda Zara ta faɗa maka gaskiya ne.
Why can't you come clearly and tell me ba kya suna? Za ki fake da wasu maganganu wanda ko ɗan ƙaramin yaro ba zai riga ɗinsu ba. Why?
Ibrahim, so kake yi na baka dama ka sakankance da ni? Sai tafiya ta yi tafiya daga baya ka gane bana ƙaunar ka? Ka ɗauke ni a matsayin mayaudariya ko me?
Zara, ba ni kika ce ba kya so ba? To wanda kike so ya zama mallakin naki, ya mallake ki in gani in zai taɓa mallakar ki. Try Ibrahim and see.
Mai daɗin ɗanɗano, mai daɗin ɗanɗano.
Mai daɗin ɗanɗano.
Quick Active Kori. Ina uwar gida da amarya. Ga Quick Active Kori. Sai ku nan nemo naku. Ku sanyo a miyar kuwa.
Ki dakata in nuna miki ba. Ya kika je?
Quick Active Curry shine sinadarin girki na kuma shine sirrin saka mai gida na farin ciki ko da kuwa ya sauke rawanin sarki. Ku kasance da gawurtaccen zaɓin mu domin samar da gamsasshen girki wanda zai kwantar da hankalin iyali a lokacin da kuke amfani da gawurtaccen korin mu domin samar da gamsasshiyar kwanciyar hankali wurin sarrafa abincin ku da kuma janyo hankalin mazajen ku. Quick Active Curry.
Quick Active Baking Powder. Ku neme shi naku ne.
Domin neman ƙarin bayani, ku neme mu a lambobin waya kamar haka.
Da more hajar ku. Bi mana.
Ah, what up, Joe? What's up? How things, man?
Look guy, na lura da wani abu, amma na kama baka da labarinsa.
What? What the hell are you talking about? I'm innocent at all.
Baka da labari duk gari ya ɗauka dangane da ɓata budurwarka Zara? Ko mahaifinta ya ba da maƙudan kuɗaɗe dangane da duk wanda ya nemo ta za a bashi? Kuma su na har yanzu ba a ganta ba? Kuma jami'an tsaro sun baza komarsu domin neman ta da masu garkuwa da ita.
Hold on, hold on, Nura. Cut this small talk. Kowa ya san wannan a garin. You hear me? So no need to be worried.
Haka ne, amma me yasa ki harkokinka freely bayan kuma na san yadda kake santa?
Gaskiya ne Dini. You're right. Ita ce mace mafi soyuwa a rayuwata. Don't forget that na sha gaya maka cewar na I did my best to accept my offer, but she used to reject it. Eventually sai ta turo sau da wai cewar ba ta so na.
My friend, I know you for long. Kana da fushi ko ɗaukar farsa idan har mace ya rejecting ɗin soyayyarka. Tun faruwar al'amarin nan, duk hankali na sai ka kwance.
I didn't get you right. Kana zargi na da batanta kome? You have to explain.
A'a, ko ɗaya kawai dai zargin zai iya biyowa ta kanka. Saboda ka san babbar aminiyar ta, Saudat, ta san komai a kanka. Kuma idan kana ganin akwai abin da Saudat ba ta sani ba, to Zara za ta iya sanar da ita saboda amincin da yake tsakaninsu.
It's ridiculous.
Ka gaya min me yake damunka kuma kada ka kuskura ka ce min a'a.
Ba komai wallahi da yake damuna. Wani abu kika gani Hajiya?
Akwai abin da yake damunka. Kuma kaka kuskura ka yi min ƙarya. Dan idan ka kuskura ka yi min ƙarya na gane ƙarya kai min ranka zai ɓaci.
Wallahi Hajiya babu abin da yake damuna.
Babu abin da yake damunka. Ka yarda da matarka?
Ƙwarai na yarda da ita Hajiya.
Ka yarda da ita? To ita ta zo Aisha kafa da kafa har cikin gidan ta zo take gaya min abin da yake faruwa da kai. Ba abin da bata gaya min ba. Ta gaggaya min abubuwa har da baccin da kake surutan da kake a cikin bacci duk ta gaya min na sani.
Aisha ta ce ina surutu a cikin bacci.
Eh.
Wallahi tallahi ƙarya take Hajiya.
Aisha ba za ta yi maka ƙarya ba. Aisha ba za ta yi maka ƙarya ba dan bata saba yin ƙarya ba. Ba za ta yi ƙarya ba. Dan haka ba za ta yi maka ƙarya ba. Dan haka ka gaya min me yake damun ka kwana da kwanaki ka ƙi sukuni ka ƙi sakar ranka.
To, Hajiya ni dai babu abin da yake damuna. Kamar da akwai da abin da yake damuna bai wuci irin rayuwa ta baya ba ta prison. Yadda na ga abubuwa da na rashin imani da dai sauransu.
To dan me za ka ɗauko rayuwar prison ka kawo shi gurin gabanka? Dan me? Ai wannan ya riga ya wuce. Dan me za ka ɗauko abin da ya wuce a baya ka ɗauko ka saka shi a zuciyarka ya dinga damun ka? Iya? Haka aka ce ka yi? Ai gara ka natsu, ka kwantar da hankalinka, ka ji tsoron Allah, ka tsaya tsakaninka da Allah kai abin da ya kamata. Gara ka zauna lafiya, ka kanka faɗa.
Asma'u ke.
Umma.
Na'am. Ya na ga kin tashi da sassafe, na san dai ba zuwa makaranta. Bari ki tashi haka ki yi sammako.
Umma, unguwa zan je.
Da safen nan?
Gidan Anta Aisha nake son zuwa.
Da safen nan zaki je gidan, me zaki je ki? Me zaki je nema a gidansu?
Umma, wannan lokacin shine lokacin sa'ata. Idan na wuce wannan lokacin ban je ba, ba zan samu abin da nake nema ba.
In dai ba kwaɗayi zaki je musu gida ba da sassafen nan. Gaskiya bai kamata ki je gidan mutane da sassafe ba.
Umma, kin san ɗan naki marubuci ne. Ƙaramar 'yar taki kuma makaranciya ce. To akwai wani littafinsa da nake nema. Kuma sannan akwai wani abu da na ɓoye, wanda su kansu masu gidan ba su san a inda na ɓoye shi ba. Shi ne nake so in je in ɗauko.
To gaskiya sai dai ki bari rana ya ɗan buɗa kafin ki fita. Don ba zai yiwu ki kama hanya ki je gidan mutane da wannan sanyin safiya kamar wanda take bin su bashi ba. Ba zai yiwu ba. Dan ki ji na gaya miki. Kin je ji ko?
Umma.
Inspector. Ina so ka je custom office. Ka nemo mini report na motoci kira 406 blue wanda suke da custom duty.
Wace shekara ake buƙata kuma?
Amma ya kasance report ɗin daga 2011 zuwa 2017. Shi na fi so gaskiya.
Ok, Allah da za ya yi. Allah yadda.
An sannan yaya bayanin tracker report information da na ce ka bani of recent?
Ranka daɗe, har yanzu report da yana ƙara maimaita kansa domin har yanzu wayar yarinyar a kashe take. Silent dukkanin wayoyin ta yi amfani da su suma a kashe suke. Wayoyin da aka kira ta ma ba a samu.
Amma ka ke bani report or written. Kakka ke bani shi babali. Ka ji ko?
Ok, ba matsala.
Sannan ina so ka nema mana zama da shi direban da yake kai wannan ma yarinyar makaranta. Ina buƙatar ɗan zauna da shi.
Ina ganin wannan abu ne wanda ita Hajara ya kamata mu yi wa magana domin ita ce kaɗai ahalin da za ta iya ba mu cikakken bayani akan direban da yake ɗaukar yarinyar.
Ba matsala, sai ka yi arranging mini police guda uku, sai ka yi attaching na da su. Yes, do it, huh? Yes, make sure.
Ka yi haƙuri, my dear. Na kusa gama girkin.
A'a, kake da miki girkin ki hankali a nutse.
My dear, tun da ka kai Muktar gida jiya, na ga ba ka yi bacci ba. Me ke hana min mijina bacci?
Hankalina ne a tashe wallahi jiya. Sai da Muktar ya kira ni yau da safen nan sannan na samu nutsuwa.
Oh. To me ya faɗa maka? An samu wanda ake nema?
Yes, ya gaya mu. Ya gaya mu. Amma wanda suke neman ba ma shi suka samu, wanda suke neman ruwa a jilla. Wani kes daban kuma suka samu.
Salamu alaikum.
Asma'u, yanzu wannan zuwan naki da wani abu.
Wallahi zumunci kawai na zo muku yau.
Asma'u da ake ta kira a waya a ce ta zo, kuma yau sai ga yar ta ƙi zuwa sai ga ta. Na yarda da maganarki.
Wallahi dama can makaranta ce take hana ni zuwa.
Asma'u, Asma'u da zance. Abin da za a yi diya, bari ni in je in watsa ruwa. Ina so zan fita, zan je in ga wasu mutane.
A'a, ni ma ina son watsa ruwan in sa kaya mu je gidan bikin nan, mu je tare mana.
Ta ya za mu fita? Ba da mota zan fita ba, motar nan fa kin san ba lafiya ne da ita. Na sha faɗi motar nan ba ta da lafiya.
Ko da motan haya ne, mu je tare. I want to go with you, my love.
To, da ai hiran ta zo za ta taya kike. Bari in je in watsa. Sama'u, Sama'u.
Asma'u! Ya kike?
Wallahi mama lafiya kalau, shi yasa ma ta ce in zo in ga yanda kike, amma na ganki gashi nan soyayyan ku kawai kuke sha.
Ah, to ina ansawa. Let me go in. I'm going out with my husband.
Anta, har yanzu soyayyan ne bai ƙare ba? Kai, alhamdulillah. Dama ina da babbar ajiya a but ɗin Yaya Lukman.
Ni Allah ce.
Ya Lukman, ajiya ta fa zan ɗauka.
Wani ajiya? Ba ni mukulli na ce.
Ba na ce maka na yi ajiya ba.
Kamar ya ajiya? Wace ajiya a cikin mota? Kayan jama'a a ciki da dukiyar jama'a a ciki. Wani irin shashanci ne?
Ni fa na san abin da na aje a ciki.
Ba ni mukulli na ce. Ba ni.
Yaya Lukman!
Lafiya?
Cikin Umma ne ya tashi.
Jikin Umma.
Kin je ki ji shashanci, ji shashanci, tashi tashi, tashi, ba kuka zaki ba da Allah.
Firdausi yanzu ta kira ni ta ce min an kai ta asibiti.
Wani irin shashi? Kin ga ke ma ba lafiya ce da ke ba, ko ma ki zauna. Dauki jakaki da Allah. Wani irin shashanci ne wannan? Abin addu'a kuma shine zaki dinga yin irin wannan? Ba na son shashanci.
Ya Lukman, ka taimaka mu zo mu tafi.
Dauki jaka na ce, ɗauki jaka. Ke za mu je tare da ke, mu je ba nan ba. Ba nan ba, mu je mu je. Ki mata addu'a, kin ji? Ki mata addu'a sosai. Sai ki zo ko an jima ne.
Asma'u, dan Allah ku kira ni.
Liliya?
Kuka ake yi, kowa yana cewa ina Mahadi.
Kamfanin RRO Multimedia Nigeria Limited sun shirya tsab domin kawo muku ƙatatan shirinsu a shekarar 2024 da muke ciki.
Ashe ke ƙaramar kilaki ce.
Ƙarya ne wallahi.
Allah ɗan dakata.
Yau a nan zan baje kolin tashanci na kuma a kanki.
Ba wani shiru da Allah.
Ta kasa cacar kuma ta laye layar domin kuwa ta lissafa cewar tabbas ƙawayenta ne suke mata bita da kulli domin ganin sun karɓe mata miji, sai dai kash, shi kuma lissafin da ake bai san inda gizo yake sakar ba, domin ko wainar ana toya ta ne akan dinda ba a nan ya dace ba. Mahadi!
Dakata, dakata, dakata. Ke yanzu ashe rashin kunya taki hata kai ki ɗau mijina ka faɗa da ka faɗa ki fita da shi wakin kai shi asibiti, yana ina?
Ke da Allah can rufe mutane baki, sakar ya kila ki kawai.
Na rantse miki da girman Allah na ɗauko ruwan dafa kaina. Wallahi tallahi na tsinduma hannuna a cikin ruwan da yake shirin ɗaye min fatar hannu.
Yau ko ni ko 'yan ta'addan nan, dama ai haka aikin soja ya gada.
Ta kasa ta tsare ta jira kuma tana so ta kai gaci domin ta ga a ina gizo yake sakar. Lissafin da ta buga ya zo mata daidai da abin da take da buƙata, domin ka kawayen nata sun fada tarkonta, sai dai kash, ashe shi ma cacarsa daban ce, domin ka nasa lissafin shi ma daban ne, domin ya kasa a inda ake cewa ina ruwan biri da gada, haka zalika gadan ma ina ruwanta da birin. Mahadi!
Ga kinan babban kilaki mai lasisi, ki faɗa min abin da nake yi wanda ke ba kya aikatawa.
Kai kajin tasha, ku tashi ku bar min gida, dan ni na gama da ku, sai dai gargaɗi da kakkausar murya. Wallahi Sahura ki sake ni. Idan ba haka ba, na rantse da Allah idan na kubce sai kin yaba wa aya za kin
Kina tunanin da sake ki ne balle har ki samu damar mai da martani? Ai yau ko ni ko ke a gidan nan. Ai san ban tsammaci haka daga gare ki ba.
Banza wazara wazara shinkafar bakin titi.
Ba matsala, ka kwantar da hankalinka, na gama da wannan yaƙin, saura na gaba.
Wallahi ba zan yadda ba, ba zan yadda ba wallahi.
Momi, momi, dan Allah, dan Annabi.
Wallahi ba zan yadda ba. A kai ni gidan iyayensa sai na daure shi ya fito min da kuɗi na.
Momi, dan Allah ki yi haƙuri, bari in ɗan Sahura.
In dai da gaske ne Mahadi ya yafe mu, gaskiya Mahadi ya zalunce mu. Ya ishe ki baka aina'u, wallahi idan kika ci gaba sai na ga uban da ya tsaya miki a garin nan.
Kika ce ba kya ji.
Ke! Ke! Sake ta!
Labari da kuma tsarawa Mubarak Idris Dakta. Mashirin shirin Muhammad Usman, wanda ya ba da umarni Ashir Small. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna Mahadi TV, zai fara zo muku a sabon shekarar 2025. Mahadi! Wannan shirin zai fara zo muku ne a gidajen talabijin kamar haka: Tauraruwa TV, Hijira TV da kuma Majigin TCTV. Mahadi!
Mai nema bai rasa samu ba, amma kuma nema halalinka ya fi mutunci. Mai haƙuri bai rasa riba ba. Mai jimiri nasara ke nashe shi su samu kusanci. Lukuman, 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 Lukuman.
Daure nema in ka nema, alƙawarin Allah ne shi ne zai baka.
Kantar laifi dan uwa kare da kare na shi, wata shi zai zamto babba. Komai girma na haramun samkar da ka amsa shi, haka ba zai